Man akala min hazihi shajaratayn fala yaqrubanna masajiduna. Manzon Allah ya ce wanda duk ya ci irin wa'innan bishiyoyin guda biyu, manzon Allah ya ce to kar ya yadda ya zo kusa da masallacin. In ya zo zai yi sallah ma, annabi ya ce ya tsaya daga can gefe, kar ya shigo masallaci, kar ya kusanci masallaci. Sai manzon Allah ya ce fa innal mala'ikata tata'azza bima yata'azza minhu Ibnu Adam. Manzon Allah ya ce domin mala'iku suna cutuwa da abin da ɗan adam yake cutuwa da shi. Menene bishiyoyi guda biyu? Manzon Allah ya ce asum wal basal. Idan ka ci tafarnuwa, kun ga ai tafarnuwa duk wanda ya ci matuƙar ya buɗe baki yana ma magana, idan hamamin tafarnuwar ya fito sai kaga kana ƙoƙarin ne ɗauke kanka. Haka nan albasa, idan ba a dafa ta an kashe mata ƙarfinta ba, idan mutum ya ci albasa za ka ga in ya taho bakinsa yana wari, da ya fara magana sai ka kana ƙoƙarin ɗauke kanka. To wannan wanda ya ci tafarnuwa ko ya ci albasa, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ya kusanci masallaci, kar ya cutar da mala'iku, domin mala'ikun da suka zo rubuta ladan sallah su ma ba sa son warin baki. To jama'a, ina ga mutanen da ba sa burosh, a ba sa sa burosh da makilin su goge haƙwaransu. Wasu kuma fa ko ashiwaji ba sa iya karya su goge bakinsu. Wasu kuma fa ɗan gawayin nan da ake bugawa da gishiri ba sa iya bugawa su goge bakinsu. Idan mutum ya zo da ya ce Allahu Akbar ya tafi sujjada, a lokacin da yake wannan tasbihin yana cewa subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, sai ka ji warin bakin iska tana ɗauko maka. Kai da ka wanke bakinka ka fito masallaci, warin bakinsa iska tana kawo maka hancinka. Kun ga ya zama yana cutar da kai da wannan warin bakin nasa. Kuma wallahi mu sani, in dai har ya zama mutum zai ki wanke bakinsa, ya ki gyara jikinsa, kamar a ce misali wannan matsalar matasa ce, wannan matsalar matasa ce. Lokacin da ya zama matasa sun zama suna rayuwa a cikin mutane, musamman irin matasan da suka ɗan fara tasowa sun balaga ba da jimawa ba, sai ka ga mutum hamatarsa zai gashi zai fito, ya zo ya kama